خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 25 ga watan Rajab, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda shine ya dace da 27 ga watan biyu, shekara ta 2022 miladiya. Muna darasi na 121 a cikin wannan littafi mai albarka, Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Muna bayani dangane da fasali da malam yake wato sharhi akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da ya karantar dangane da jihadi da irin kalmomin da yake faɗa da kuma ayyukan da yake yi a lokacin jihadi. Mun yi bayani mai ake nufi da jihadi, kashe-kashensa da kuma rabe-rabensa da irin addu'o'i ma da aka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. A yau za mu tashi a gabar magana da malam ya ce, wa kana idza zafira bi aduwihi amara munadiyan fa jama'a al-ghanaima kullaha fa bada'a na'am wa ya'muru amir as-sariyati an yad'uwa aduwahu qabla al-qital إما إلى الإسلام والهجرة أو الإسلام دون الهجرة، ويكون كأعراب المسلمين ليس لهم نصيب في الفيء أو بذل الجزية، فإنهم أجابوا إليه قبل منهم، وإلا استعان بالله وقاتلهم. وكان إذا ظفر بعدوه أمر مناديا فجمع الغنائم كلها، فبدأ بأسلاب فأعطاها لأهلها، ثم أخرج خمس الباقي فوضعه حيث أراه الله وأمره به من مصالح الإسلام، ثم يرضخ من الباقي لمن لا سهم له من النساء والصبيان والعبيد، ثم قسم الباقي بالسوية بين الجيش، للفارس ثلاثة أسهم وللراجل سهم، هذا هو الصحيح. Malam yana mana bayani dangane da irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa sahabbai idan aka je yaƙi, yana umartan wato shugaban runduna ta yaƙi cewa idan an je yaƙi kafin ka fara yaƙar su ka kiraye su. Shine adalci, ko dai musulunci ko hijira, ko kuma su yi musulunci banda hijira. Duka wannan da su da sauran larabawan musulmi duk ɗaya ne. Idan sun yi musulunci ba hijira, ba su da wani rabo idan an samu ganima, shine alfai'u, ko kuma bayar da jizya. Idan sun amsa maka kai shugaba, shikenan ka karɓa abin da suka faɗa, kar ka yaƙe su, tunda ka kira su zuwa ga musulunci sun karɓa. Idan ba haka ba kuma suka yi taurin kai suka ƙi, to shikenan ka nemi taimakon Allah sai ka yaƙe su. Wannan hadisin na Buraida ibn al-Hasib ne wanda ya gabata. Wannan yana nuna mana kyakkyawan wato ɗabi'a da tarbiyya ta musulunci da tausayi irin na annabi. Mutum ne fa wai an je za a yaƙe shi, kafin a yaƙe shi sai an kira shi, sai an daɗa tallata mai musulunci. Wannan yana nuna mana ashe shi musulunci ana tallata shi ko da a filin yaƙi ma. Muku yanzu muna shan fanka, muna cin ayaba, muna cin kaza ma ba ma iya tallata shi. Su kuwa hatta a filin daga. Wanda wannan ƙadiyya, wannan kes na rashin yaɗa musuluncin nan ba ƙaramin illa yake wa musulunci ba. Allah ya jarraba musulmi yau da yawa daga cikinsu da tsoro su iya fitowa ma su tallata addininsu mai kyakkyawan ɗabi'a, mai kyakkyawan yanayi, addininsu mai jin ƙai, addininsu mai farantawa. Duk wanda aka ce ya musulunta ai ana son sa ne ai. Duk wanda aka tallata masa musulunci ai ƙaunarsa ake, ana so ya samu alheri ne. To amma yau tallan musulunci ma a tallata shi ma Ya zama abin da ya zama, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Idan an zo wato raba ganima, kana idza zafira bi aduwihi amara munadiyan, idan ya samu nasara akan abokin gaba, to yakan sa a yi shela, sai a hana a hada alghanaim kullaha, alghanaim kullaha. Fa ba da bil aslabi fa ataha li ahliha, sai ya fara da as-salab, jam'in sa al-aslab. As-salabu shine wani lokacin akan zo yaƙi, wani kafiri ya zo da takama, ya taho da kayan arziki a jikinsa da dokinsa, zinari ne, kayan kuɗi a takwabinsa, a rigarsa ta zinari, wuyan dokinsa zinari, wane ne zai taho cikin takama, zai yaƙi musulunci, zai yaƙi annabi Muhammad sallallahu. To irin waɗannan waɗanda suke tattare da wata dukiya ko arziki a jikinsu, annabi yakan ce duk wanda ya cimma wani ya kashe wani, to gaba ɗaya kayan da ke jikinsa nasa ne, kar ma a sa shi a cikin ganima. Idan dai kai ƙoƙari kuka fafata da wani, kai nasara a kansa, to salaf ɗin naka ne. To idan an zo wannan al'aslab, wannan kaso rabo, sai a fara ga wanda suka samo waɗannan rabo na wasu ɗaiɗaikun mayaƙa, sai a ba su, a ce ku wannan naku ne. Sannan kuma a zo a wato fitar da wato 1 over 5, shine khumusul baqi. Gaba ɗaya dukiya ta ganima idan aka je yaƙi jama'a, ana haɗe ta wuri guda, sai a raba ta kashi biyar ne. Idan aka raba kashi biyar, to kashi ɗaya, 1 over 5 ɗin, 1 bisa 5 ɗin, to wannan na Allah ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar idan an samu miliyan 500, to miliyan 100 wannan ba ta cikin rabon ganima, sai a ware na Allah da annabi ne. Qur'ani ne ce wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba. Ku sani duk abin da kuka je yaƙi kuka samu na ganima, to na Allah ne, 1 over 5 din ainihin wato dukiyar ganiman da kuka samu. To shine Ibn Qayyim nan yake gaya mana, sai a ɗauki wato al-khumus al-baqi fa wada'ahu haythu arahu Allah wa amarahu bihi, ya sa shi inda Allah nuna masa ya umarce shi da shi. Min masalihil islam, da shi ake wa musulunci aiki wannan, da shi ake hidima, da shi ake taimakon gajiyayyu, da shi ake taimakon dangi, da shi ake taimakon yan uwan annabi. Shi annabi baya cin sadaka, da wannan yake rayuwa, saboda shi ba za a zo a bai sadaka ba, shi baya karɓan fi sabilillahi. Da haka da wannan ganima khumus albaqi din shi yake amfanuwa, yake rayuwa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma shine yancin sa, shine dukiyarsa ta halal ɗinsa da Allah Ubangiji ya hore masa, amma baya ma iya ci shi kadai, sai ya ba wasu. Kuma da shi ne za a zuba a baitul mali a taiwa musulunci aiki. Malam ya ce thumma yardakhul min al-baqi liman la sahma lahu min an-nisa'i was-sibyan. Saura kuma wal abid, waɗanda ba su rabo, ka san yara da mata da suka je yaƙi da bayi ba su da rabo, to sai a ciki a ɗan ɗauka a ɗan sassan musu, duk a ɗan tsatsakura musu. Sannan kuma sauran sai ya raba shi ga wanda suka je yaƙi bisawiya, daidai wa daida. Amma ga yadda rabon yake: lil farisi salasatu ashum, duk wanda ya zo da doki yaƙi to yana da rabo kashi uku. Kamar idan dubu goma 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 ake bayarwa, to mai doki wanda ya zo da doki yana da 30,000 ne. Kun gane? Shi karan kansa yana da 10,000, dokinsa kuma 20,000. Shi karan kansa dokin 20,000, da abincinsa da rayuwarsa da tahowarsa da hidimar dokin, harawar da za a yi ta sai masa daga nan zuwa wani yaƙin da za a je, duk a cikin wannan kuɗi za a yi. Shi ne hikima annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da haka masu dawaki sun fi jan kaya a wancan lokaci ƙwarai da gaske. Walil farisi ya ce nam walirrajil sahmun, lirrajil mai tafiyar kafa wanda bai da komai rabo ɗaya. Hadha huwa sahih, wannan shine zance ingantacce. Riwayar Bukhari a cikin Kitabul Jihad da Imam Muslim shi ma ya rawaito a Kitabul Jihad, riwayar Ibn Umar, Allah ya daɗe shi. Sannan ya ce wa kana yunaffilu min sulbil ghanimati bihasabi ma yarahu min al-maslaha. Wa jama'a li Salamah bin al-Akwa'i fi ba'd maghazihi Bayna sahmi ar-rajuli wal farisi fa atahu khamsatun khamsatun li'izami wato ghina'ihi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi dama bayan rabon nan da aka yi yana iya yin ƙari wa wasu. Kun gane? Bayan an yi rabo, noman rabo da kowa zai samu, to yana zaɓen wasu ya daɗa yi musu ƙari. Shine annaful ɗin da ake faɗa, annafila, an gane ko? Ƙari kenan. Min sulbil ghanimati, daga ainihin gadon bayan ainihin ganima ɗin, ta yadda ya ga akwai maslaha, kawai sai duba wani, in ya ga akwai wani amfani da Allah ya sanar da shi akan wani, to sai kira sai ce a ƙara mai. Wata rana akwai wani sahabi da ake ce da shi Salamatu bin al-Akwa'i. Salamatu bin al-Akwa'i, an je wani yaƙi, Annabi ya haɗa masa kaso na mai tafiyar ƙafa da wanda ya zo da doki duka, ya ƙara masa har sai da ya samu kaso wato biyar. Annabi ya masa wannan ya bashi, ba don komai ba saboda matsayinsa da girmansa da ɗaukakansa da darajarsa. Kuma Annabi yana da dama ya yi wannan, sallallahu alaihi wa sallama. To daga nan malamai suke faɗa cewa a gwamnati shugaba wanda yake shugaba dole akwai wasu hukuk da yake da entitled to na taimakon mutane. Idan ya ga dama, bayan albashin da ake ba wani, yana iya yi wa wani kyauta ko ya ƙara masa wani abu kaza, duka a cikin dukiya ta gwamnati. Kuma dole ne shi shugaba dole yana da bambanci da sauran gama garin ma'aikata. Duk wanda aka ce shugaba ne a ma'aikata, wala Allah akwai wani kuɗi da gwamnati take ajiye masa a ofishinsa, wanda wannan zai yi tasarrufi ne da su yadda ya ga dama, ko dai na shan shayi, ko na sayo baƙi ruwa, ko na ke da sauransu. Kai ko hidimarsa idan an ga dama a ofis ɗinsa duk wata ana iya ajiye masa wata 50,000, a ce ya ajiye ta, in ya yi baƙi ya sai musu ruwa, in ya ga wani ya zo neman taimako ya taimaka masa. Wannan duk halal ne, ba haram ba ne. Me sunan da ake gaya masa nema a boko? Na manta wani suna, eh? Ba overhead ba, a je wannan suna, eh, yawa, kamar imprest, yawa, kamar imprest haka. Kowane ofis ana iya sa masa, sai dai wasu suna lazimta cewa shugaban sai ya rubuta me yayi da su. Wasu ko daman duk wata ne bayan albashinka an sani akwai larurori. Yanzu misali babban mutum, kuma haka ya kamata a rinka yi, duk wanda yake babba ne ya kamata yana da wani imprest na musamman, saboda za a yi ta zuwa wajenka neman taimako. To da wani kuɗin za ka ba su taimako? Wannan ya zo ma bakunta, yana buƙatar ya sha ruwa. Wannan baƙi ne sun zo daga gari kaza, suna buƙatar a ba su abinci, suna buƙatar masauki, suna buƙatar kaza. Kafin a yi dogon rubutu a takarda a kaza, sai ka ɗauka cikin kuɗin imprest ɗinka sai ka yi musu. Tunda saboda girmanka da matsayin ofishinka suka zo maka, da a gida kake a zaune a gindin bishiya ba wanda zai zo wajenka. Ina fata ana ganewa. Wato kada ƙanƙamon yayi yawa, a rinka ɗan saki haka, ana ɗan saki, ana ɗan yalwatawa. Wanda yake da shugabanci jagora ne, dole akwai nauyi a kansa. Sai mutum nawa su je ƙofar gidansa neman taimako, ina zai samu abin da zai ba su? Albashinsa ba zai iya biyan su ba. Akwai abubuwa na hidindimu, wannan baƙi sun zo daga ministry kaza, wannan sun zo daga wuri kaza, suna buƙatar ruwan sha, a ba su yi breakfast ba, suna buƙatar a ba su abin da za su ci, watakila su za su kwana ma suna buƙatar hotel ɗin da za su kwanta, watakila kaza, watakila kaza da sauransu. To haka kuma mutum a karan kansa a ofishinsa yana iya duba wani ma'aikaci ya ga yayi wani abu na kirki, ya masa wata kyauta ta musamman, ya ɗauka a cikin wannan ya bayar. Ga misali, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Annabi Yusuf ya sha wahala akan hannun yan uwansa, ya shiga ibtila.
Suka ɗauke shi suka wulla shi a rijiya, fi ghayabatil jubbi yaltaqitu ba'd as-sayyarati in kuntum fa'ilin. Aka wulla shi a cikin rijiya. Daga rijiya aka ɗauko shi ya zama bawa a dolen dole, ba wai bawan ba. Aka kasa Annabi Yusuf a kasuwa aka sayar da shi. Wa sharawhu bi thamanin baksin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin. Bayan wannan aka zo aka siye shi, Allah ya taimake shi, aka siye shi aka kai shi gidan sarki. Wa qala alladhi ishtarahu min Misra limra'atihi akrimi mathwahu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Yace wa matarsa, ki girmama matsayin wannan mutumin, wata mu riƙe shi kamar matsayin ɗa, wataƙila zai mana amfani, ko mu riƙe shi a matsayin kamar ɗan gidanmu. Kaga Allah ya fara warware masa. Daga nan ya faɗa cikin wata jarrabawar. Ke matar sarki da aka ce ki kula da wannan bawan Allah Annabi Yusuf, ba sai ya ɗauki hankalinta ba tun da kyakkyawan mutum ne, sai ta kama neman shi kawai. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك أو رواية ta yi kansa ya ruga da gudu. Kaga jarabawa, mutumin da ya bullo daga rijiya ya dawo ya zama bawa, yau gashi a hannun mata ana guje-guje. Wai alfashar ma wai sai an yi da shi a dolen dole. Ashe mata ma suna raping ɗin maza kenan, ko ba haka ba ne ba? Da haka masu bayanin raping, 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 to in kun yi magana ana raping ɗin mata, to ku rinka magana akwai mazajen da ana raping ɗinsu. Ba a yi? Yawwa, ana yi. To amma matan su suka fi ƙarfin yanci, su aka fi damuwa, su ne masu haƙƙi, women rights, ko ba haka ba ne ba? Ya kamata a fito da men rights ma. Duk wanda aka yi raping ɗinsa a je a kama matar, a kama ta ita ma. To ka gani, ƙoƙari ake yi a nan gurin, ƙoƙari take matan nan ta lalata shi, bata san ba annabin Allah ne, bai zai lalatu ba. Duka ba nan nake so na kai gare shi ba. Daga wannan wuri kuma sai tsallaka kurkuku. Ana cikin wannan yanayi sai matar sarki ta zo. Qalat ma jaza'u man arada bi ahlika su illa an yusjana aw adhabun alim. Katsam sai ga sarki ya shigo, ana ƙoƙarin kokawa, hatta ya ga masa riga. Kawai da yake mace ce makira, ta ce a'a, me sakamakon wanda yake nufin alfasha ko mummunan abu ga iyalinka? Illa an yusjana, a kai shi kurkuku a ɗaure shi, aw azabun alim, ko a mai azaba mai radadi. To da yake matar sarki ne, ka san matan manya zaɓin farko ake ɗauka. An yusjana nan shi sarki ya zaɓa. Sai ga Annabi Yusuf a kurkuku. Bayan an gwada an tabbatar ba shi ke da laifi ba, aka ga rigar ta yage, mai shaida ya bayar, kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa cewa a duba a gani idan rigarsa ta yage ta gaba, to wannan ya nuna cewa ita take da gaskiya, shi kuma yake bai da gaskiya. Idan ta baya ne ta yage, to shi ya fi ta gaskiya. Kuma sai aka duba aka ga rigar ta bayan ta yage. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidi kunna inna kaida kunna azim. Yusuf a'rid an hadha, ke kuma wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min al-khati'in. Aka duba aka gani, aka ga rigar ta yage ta baya, ya ce wannan duk yanda aka yi kaidin mata ne. A ashe suna da manya manyan kaiduka. A bi a hankali da lamarin mata, a bi sannu. Innahu min kaidi kunna. Ashe sanannen abu ne mace tana iya yi wa namiji kaidi, kuma ko da mijinta ne. Yace inna kaida kunna azim. Wasu ka ce shi sarkin ya faɗa, wasu ka ce a Allah ne ta da tabbatarwa lalle kaidin mata mai girma ne. Allah ka kare mu. Aka ce shikenan Yusuf, ka kauda kai gabanin wannan zance, ai haƙuri, ke kuma ki je ki nemi gafarar laifin da kika yi, lalle kina cikin masu laifi. Amma wallahi matan nan da ta murɗa zobanta na ita ce uwar gida matar sarki, ta ce fa sai an ɗaure Yusuf. Shikenan qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljahilin. Yace ya Ubangiji, da wannan abin da ƙoƙarin kirana ta alfasha, saboda ta ce wala in lam yaf'al ma amuruhu La yusjananna wa la yakuna min as-saghirina. In bai yi abin da na umarce shi ba, sai an daure shi wallahi, kuma sai ya zama cikin kaskantattu, tozartattu. Ya ce, to ya Ubangiji, ni kam da na yi wannan alfasha da ake nema na da shi, to wallahi asijinu ahabbu ilayya, gwanda a kai ni kurkuku a ɗaure ni. Ka ji imani malam. Bayan Allah na ƙwarai sun zaɓi gwanda a ɗaure su, a sa su a kurkuku, akan su je su yi alfasha, su yi zina ko su yi ta'adi. Hakan kuma aka yi, aka kai shi gidan kurkuku, aka sa kurkuku Yusuf a kurkuku, ya sha wahala yadda 'yan kurkuku suke shan wahala, ya ci abinci mara daɗi irin na 'yan kurkuku. To daga ƙarshe dai, kissa tana da yawa, abinda nake so na kai gare ku, har sai da aka yi lokacin da sarkin nan ya dawo da Yusuf, ya dawo da shi gida, ya dawo da shi gari. Annabi Yusuf ya ce, to in kana so in maka aiki, ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim, ka sanya ni akan taska taska na dukiyar ƙasa, dan ni mai kiyayewa ne kuma ina da ilimi akan wannan. Daga nan malamai suka ce idan mutum ya wayi gari a wani wurin da ya tabbatar ba wanda ya fi shi, kuma yana da ilimi akan wannan abin, ba wai da son zuciya ba, ya halatta ya fito ya ce a zaɓe shi, saboda ya san cewa yana da amana, ya san cewa ba wanda ya fi sanin kwarewa akan wannan abun ko ilimi akan wannan abun. To ya yi ƙoƙari ya ce mutane su zaɓe shi, su ɗora shi, su gwada amanarsa. Amma banda wanda yake karabiti, bai kai ya kawo ba, kawai dai Allah dai ya rufa asiri. Banda waɗannan, wanda ya cancanta. Shi sa annabi ya hana mutum ya fito ya ce a zaɓe shi a shugabanci, sai dai irin wanda yake yana da cancanta ta fita kowa. Da aka ɗora shi, da ƙarshe sarkin ma ya mutu. Malaman tarihi suna ba da labari, Allah da ikonsa sai gashi Annabi Yusuf ya aure wannan matar, kuma ta dawo ƙarƙashinsa. Ai ka san su mata kullum ƙarƙashin maiƙo suke so, ai suna son maiƙo, suna son babbar inuwa, haka Allah ya yi su. Daman yan laɓal laɓal, gadal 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 ne. Yawwa, mace sai da babbar inuwa wallahi kuwa. Yawwa, shi yasa ina gaya ma, karka kuskura ka rikito aure baka da kuɗi. Gaskiya nake gaya muku. Su ba, wato ban san me zan kamanta su da shi ba, wato irin abubuwan nan ne da dole sai da lallabawa, ka taro can, ka taro can, shagwaba can, a nan a kashe, kuma harkar su yawanci ta kashe kuɗi ne. Saboda ka wanda bai da kuɗi ya rungumi azumi kawai, ya lazimci asuwaki. Yawwa, ka ta goge bakin kana siyamu Dawuda. Allah ya taimake ka. Yawwa, in ba haka ba za ka ga ba daidai ba wallahi. Yawwa, iya kuɗinka iya shagalin da za ka samu a gidanka. In ba ka da shi kuma, to sai dai su rubuta maka haƙuri. Allah ya mana afuwa. A taƙaice malam, da Annabi Yusuf ya kai ya hau mulkin nan, sai gashi da kansa ya kirawo iyayensa da ƴan uwansa da ƴaƴan nan gabaki ɗaya, danginsa mutum 12 ɗin nan. Ya ce, ku taho, ku ɗauko babanku, ku ɗauko iyayenku, ku zo gurina. Ya ɗauki nauyinsu. Ashe shugaba yana da daman ya ɗan samu wani abu shi ma da zai taimaka wannan kusa da shi. Ba laifi ba ne dan mutum yana shugabanci ya jawo na kusa da shi ya taimake shi. To idan bai jawo na kusa da shi ba, na nesa zai jawo? Na kusa da shi dole ya jawo na kusa da shi ya taimaka masa. Ga wanda ko mutuwa ya zai riƙe masa 'ya'yansa, ga wanda ko rigigigigi aka yi zai rufa mai asiri. Ba aibu ba ne dan shugaba ya jawo na kusa da shi ya taimake shi, tunda ya halatta ya taimakawa na nesa da shi, to min babi aula ya taimakawa mai na kusa da shi. Ya kamata ɗaliban ilimi mu fahimci wannan, mu gane wannan. Kuma kai aibu ne a gare ka ka samu rufin asiri ka manta da na kusa da kai, ka zama inuwar giginya, na nesa ga shaki. Babu burgewa a cikin mutum ya samu ya tozarta na dab da shi, ya ɗaga wasu. A'a, ka yi wa waɗannan, ka yi waɗancan, ka yi waɗannan, ka yi waɗancan, haka ake yi. Da haka a matsayin shugaba yana da wannan dama, kuma dole akwai wani abin da zai samu na ƙari cikin abin da Allah ya bashi saboda matsayin shugabancinsa. Kamar yadda muka sha faɗa ne, canjawa. Ko Annabi Yusuf, duba, annabin Allah ne, amma ya canja. Dan da ƴan uwansa suka zo, ai ba su gane shi ba. Qalu a anta Yusuf? A yanzu kai ne Yusuf din? Da a yanda yake da ne za su gane shi? A za su gane shi kan inda yake, yadda yake da.
Kenan ba yadda yake da ba. Qala ana Yusuf, yace a kware kuwa ni ne Yusuf. Kenan dole idan mutum ya samu dama dole ya canja. Ka yi wa kanka adalci yanzu, ko kai fa ka fara zuwa kasuwa, al'amura suka fara saituwa fa, riga ka canjawa take yi. Ka fara cin balangun nan na bayan la'asar na 570 ko na 700 ko na 1000, za ka fara yin haske. Ka fara sa a kawo maka robar madara kana sha, ka fara dawa da kullin kaza gida, ba dole ka canja ba? To laifi ne? To ballantana wancan da ya samu dama shi ma akwai yan abubuwa, akwai tafiya, in an yi tafiya akwai kuɗin tafiya, akwai kaza, akwai yan alkhairai, ko ba haka bane, na halal din. To kaga dole mutum ya dan canja ko yaya. Kuma duk wanda yake shugaba ne dole ya ɗinka riga mai kyau, ya sa sutura mai kyau, saboda ya kare mutuncin kujerar da yake kai. Ba aibu bane. Ina wannan magana saboda mutanen da suke zuwa sai a ce ai wani ya fara shugabanci a shekara kaza, kun ga ga yadda yake, yanzu kuma ya zama kaza. Ah, to ai dole ya canja. Esin da take buga shi kadai ba sai ta canja shi ba? Ko haramun ne sha esin ita ma? Motar da aka bashi yake hawa cikin sanyi ba dole ya canja ba? Yau ko ni nan da kuke gani na a haka a lalace a bushe, wallahi da za ku samu air condition a nan gurin, kullum na zuwa karatun nan ina shan sanyi. Nan da wata 2 3 za ku ga na fara wani ja kamar bature. Ah, to ai ba laifi bane ba. Allah ya mana afuwa. Ina fatan dai kun gane karatun. Yawa, saboda kada wancan mutumin ya zama gwamna, wata rana mu zo mu zage shi mu ce a da fa tare muke karatu da shi a bushe, yanzu kuma ya kaza. A ba laifi bane ba. Allah ya ƙara mana wadata, Allah ya rufa mana asiri, Allah ba mu ikon canjawa da dukiyar halal ba ta haram ba. To annabi yana yin ƙari sallallahu alaihi wasallama idan ya ga akwai maslaha akan wannan. Malam yake cewa wa kana yusawwi bayna ad-da'if wal qawi fi al-qasami ma ada nafal. Yana daidaita tsakanin mai rauni da mai ƙarfi a wajen rabo, banda wannan ƙari ɗin da yake daga baya. Wa kana idza aghara fi ardi al-aduwi wa ba'asa sariyatan bayna yadayhi fama ghanimat akhraja khumsahu. Annabi idan ya kai farmaki a ƙasar abokanan gaba kuma ya tura rundunar yaƙi a gabansa, idan aka ciyo ganima to sai ya cire 1 over 5 ɗin, 1/5, wa naffalaha rubu'ul baqi, 1 over 4 ɗin sauran, wato sauran da ya sauran bayan an cire 1 over 5 shine rubul baqi, sai ya ba su ya kakkara musu. Wa qasamal baqi bainaha wa baina sa'iril jaishi, sauran kuma sai raba tsakanin sauran mayaka. Wa idza raja'a fa'ala dhalika, in ya dawo gida ma sai ya aikata haka. Wa naffalaha sulusa, ya ƙara 1 over 3 bayan wancan. Wa ma'a dhalika kana yakrahu nafala, duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokacin yana kin ɗauka ɗin ya ƙara ɗin. Wa yaqulu, yana cewa liyuradda qawiyul alqawiyul mu'minina ala da'ifihim, ma'ana masu ƙarfi a maida su kan masu rauni, ma'ana su samu kaso su ma masu raunin, kada masu ƙarfi ɗin su zama su ne suka zama suka fi kowa. A'a, a ɗauka a cikin masu ƙarfin su ma a ɗan ƙara wa masu rauni su ma su amfana. Wa kana lahu sahmun min al-ghanimati yud'a as-safiyya, in sha'a abdan wa in sha'a farasan yaktaruhu qabla al-qasam. Manzo Allah sallallahu yana da wani rabo idan an zo ganima, sunan rabon as-safiyya, sunan shi as-safiyya. In ya ga dama ya zaɓi bawa, wannan wani kaso ne na musamman mai suna as-safiyya kafin a raba. In ya ga dama kuma ya ɗauki doki a ciki, amma wannan kaso yana zaɓensa ne kafin a raba. In aka tara dukiya ta ganima gaba ɗaya sai ya zo ya ɗauki as-safiyya da Allah ya bashi dama ya ɗauka, ko dai ya ɗauki baiwa, ko ya ɗauki bawa, ko ya ɗauki doki, duk abin da ya ga dama a cikin wannan kafin a raba wa kowa, saboda matsayinsa na annabi ne. Ina fata ana fahimta. Kun ga shugaba dole a girmama shi, a bashi albashi mai ƙarfi mai kyau, a kula da shi, ba dan komai ba saboda akwai nauyi na al'umma a tattare da shi. Abun mamaki aka ce wa kana saifuhu dhul faqari min as-safiyyi. Wa qalat Aisha kanat Safiyatu minhu. Nana Aisha take cewa ai Safiya ma daga Safi ɗin nan ne. Kaji mata fa, masha Allah. Ma'ana wai irin dai a nuna ai ga ma asalinta daga inda ta fito. Safiya bintu Huyay ibn Akhtab, an gane ko, wanda aka samo ta a yakin Khaibar. To a cikin rabon as-Safiy ɗin nan annabi ya ɗauko ta. Ita kuma abin da ya faru da aka zo ne a farko ma ba a hannunsa ta faɗa ba, yarinya ce masha Allah, sabon aure, bata daɗe da aure ba, kuma yar gidan masu mulki.
Iyayenta su ne manya-manyan Yahudawan Khaibar, Huyay ibn Akhtab. Da haka sai ta fada hannun wani, sai sahabbai suka duba suka ce, kai kai kai, wannan ya kamata a baiwa manzon Allah ita cikin as-safai. Shi wanda ya karɓe ta ya ce, a ƙwarai kuwa. Aka ɗauka aka bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Me hikimar? Na farko dai yarinya ce sabon aure, kuma ta fito daga babban gida, ya kamata a haɗa ta da babban mutum. Abu na biyu hikimar shine wannan aurenta ko karɓanta da Annabi zai yi ya ‘yanta ta ta zama mata, zai sa danginta su musulunta, kuma za a rage mata zafi cewa babanta babban mutum ne, an rabota da shi, an riboto ta a yaƙi, to yanzu gashi ta faɗa hannun babban mutum. An ce mace ce kyakkyawar gaske, Safiya bintu Huyay ibn Akhtab, mutumiyar Khaibar ce. Da haka Annabi ya karɓe ta, ya ‘yanta ta, ya aure ta, kuma har ma yayi walima, ya tare da ita ma kafin ya koma. Tana cikin as-safi ɗin nan. Tarihi ke tada zance. Wata rana ita wannan Safiya ɗin, kawai wani abu ya shiga tsakaninta da sauran matan Annabi. Ka san lamarin mata sai haƙuri. Yawwa, kawai sai aka jefa mata magana, aka ce, ke da Allah, wadda ke asalinki ma Yahudawa ne, yar ba Yahudi. Kai, wannan abu ya bata mata rai. Ta ce, ina matar Annabi a zo a jefe ni da cewa ni yar ba Yahudi ce. Ranta ya ɓaci, ta je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tana kuka. Bari ku ji hikima ta annabta. Yace, ba kirama ba? Yace, to je kirama. Yace, ki je ki ce musu a cikin ku karab kacab wace ce babbanta Annabi, kakanta Annabi ko babanta Annabi a cikin ku gaba ɗaya? Ki gaya musu ke ɗin asalinki daga tushen Annabi Haruna ne da Annabi Musa. Kuma hakan aka yi, da aka bi tsatso bincike, ashe ta fito ne tsakanin tsatson Annabi Haruna da Annabi Musa. Ta ce, duk cikinku gaba ɗaya wace ce in kun jefe ni da ni yar ba Yahude ce? Ai sai shiru. Daga nan ta samu ƙarfi. To kaga ka kula, wato zama da mata sai da siyasa. Akwai wani rikicin matan dole a ɗaki daga kai sai ita zaka ziga ta. Ƙwarai kuwa, ta je ta gyara wani abun, saboda in kai ne ka faɗa kai mai gidan zai zama masifa. Sai ka ce, ah, to ke da suka ce miki kaza, in ban da ke ba ai da sai ki ce kaza ke ma. Ce, oh, ƙwarai kuwa, ko ma ki je ki gaya musu. Kana ziga ta ka fita gidan, ka bar gidan gaba ɗaya. Kar baka ziga ai doke doke. Ka san akwai wasu matan da kamar ba su da wayo sosai. Saliha ce, mutum ya kirki ne, salaharta ta sa ake cutarta a gidan. Wani abun hakkinta ne sai a tauye mata. Sai ka koya mata, sai ka ce, a ai sai ki nuna musu ke ma ɗin auro ki aka yi, ai ke ma ai ana son ki, ai ke ma ai kina da kaza, ai in sun buga ki dan buga. Ka san akwai abin da za su je su buga a tsakaninsu, su bubbuga su bubbuga, daga baya sai ka ce to kowa ya haƙuri a ci gaba da tafiya. Amma idan ka zo ka shiga faɗan wata, ka goyi bayan wata, za ka samu matsala. Eh, wani ya zo ya tara suna faɗa, suna duke doke tsakaninsu. Faɗa kuke yi, wannan ba daidai ba ne, kaza kaza kaza. Sai ya kama ɗaya a ciki, ashe bai iya rabiyan faɗa ba, bai san yadda ake rabiyan faɗa ba. Tsakiya ake shiga, sai ai haka, sai a baza. Shi kuma da ya je kuskuren da ya sai ya rungumo ɗaya ya jawo ta. Lokacin da ya riƙe ta, sai ɗaya kuma ta ta duka, ta ta duka, ta ta duka. Ta ce, ka riƙe naka da ke ni, ko ka riƙe naka da ke ni, kun haɗa ƙarfi kun da ke ni. Sai ihu kaza kaza, sai laifi ya dawo kansa. Ashe Alhaji bai iya rabiyar faɗa ba ne ba. Ai mata baya musu haka. In ka kuskura ka ja ɗaya, ɗaya ta biyo ta ta dake ta, to za ta ce ka ja ta ne dan a dake ta. To abin da za a yi, sai ka shiga tsakiya, in an kawo duka sai ka yi haka, in an daka kawa sai ka yi haka. Ma'ana Duk wanda ya kawo duka, gwanda a dake ka akan a dake wannan. Ina fatan kuna fahimta. Yanzu wannan kaga Annabi ne ya gaya mata, daga shi sai ita a ɗaki, kuma ta je ta gaya musu, kuma ta dawo ta ce na gaya muku. Ana iya samun wannan sa'in sa'in mata ne. Ina faɗin wannan saboda dole mutum ya zama mai iya siyasar zama da mata, ya san mata. Yanzu a gidan Annabi ɗin, wata rana na Aisha ta sha iska malam, ta tara matan nan ta ce duk cikin ku gabaki ɗaya waye ta kai ni? Ta ce kuma zan tabbatar muku a gaban annabin. Wata rana malam Annabi yana zaune suna hira da matansa. Ka san mutum ne mai hira da iyalinsa, ba irin ka ba, abu kuɗe wai wai shi wai wai kar a rena shi. Matar taka zaka je ka ta rena ka? In za ka saki fuska, ka saki fuska, duk abin da za ka yi a waje ka je ka yi, amma an ka zo gida a ga kana walwali da dariya. Ai ƙwarai da gaske, ku sake fuska, ku yi wasa da iyalanku sosai, ku kwantar da hankalinku. Amma mutum ya zama mai yawan fushi, tsoron ka ake ji, kana shigowa ai ta tuntube ana shiga daki. Ha ba wala. Nana Aisha ta ga Annabi ya zauna, ce ya Rasulullah, ina da tambaya. Ce me tambayan ki Aisha? Ta ce kai ne ka zo da dabbobinka za ka yi kiwo, ka tarar da daji kala biyu. Wancan dajin dabbobi da shanu da raƙuma da komai da komai an shiga an yi kiwo an ci cinye, saura ɗan saura saura ne. Wancan dajin kuma ciyawa koriya shar, komi ba a taba ba, ba wata dabbar da ta shiga. Ta ce dan Allah ya Rasulullah, idan ka zo ina za ka tura dabbobinka? Ya ce can mana koriya shar inda ba taba tawa ba. Sai ta ce to a tashi, zancen ya kare kawai. Kun gane saƙon da take so ta isar? So take yi ta ce duk matan Annabi gaba ɗaya zawarawa ne, sai da suka auri wasu, wata ma mijinta biyu, wata kaza, wata kaza, suka dawo gidan Annabi. Ita ƙofa sabuwa galale da yar gidan Sayyidina Abubakar aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shekara 6 aka ɗaura auren su, ta tare a gidan shekara nawa? 9. Ya bar duniya tana da shekara 18 ko 19. Zainab binti Jahsh ta ce tab, lallai ita ma ba sai ta murda kambanta ba. Ta ce a cikin ku gabaki ɗaya wace ce aka ɗaura aurenta a saman bakwai? Shiru kake ji. Ta ce dukkan ku gaba ɗaya a ƙasa aka ɗaura aurenku, ni ko ni da shi a saman bakwai. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Shiru. Su Aisha ma aka yi shiru a lokacin. To kun san me hikimar wannan ne ka muku wannan kisoshin? Duk lokacin da mutum ya tara mata ɗaya, biyu, uku, huɗu, to kowa akwai wata mizarta da kimarta a cikin su wallahi. Kar wanda yake da mata ɗaya a nan ya yi magana, ya rufe bakinsa, ba da shi nake ba. Ai ƙwarai da gaske. Ina gaya muku wannan, wannan wani sirri ne na daban. Wallahi wannan bayani ya kamata ka ba da tukuici a kansa wato. Tab, ai nutsuwar ma ta daban ne ga wanda yake da biyu ko uku ko huɗu ai. Allah da ikonsa kowace ɗaya a cikin su malam akwai wata miza da Allah ya fifita ta akan yar uwarta, ba za su taba zama iri ɗaya ba. Akwai magana? A goro kan dama yana wajen gida ai. Ai shi tuntunin mun kore shi ai, ba da shi ake lissafi ba. Allah ya mana afuwa. Nana Aisha take cewa maimakon ta bar Nana Safiya ta faɗa da kanta, sai ta ce wai kanat Safiya minhu, ai Safiya ma daga cikin wannan ribar yaƙin ne, daga nan dai aka ɗauko ta aka kawo ta. Ai min safi rawahu Abu Dawuda, Imamu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. Wa kana sayfuhu dhul faqari min as-safi, takwabin manzo Allah mai suna Zulfaqari shi ma daga wannan rabo na Safi ya ɗauka. Yanda ga yau an ce as-safiyu, ai kun san me ake nufi ko? Wa kana yushimu liman ghaba anil waqa'ati li maslahati almuslimin. Allahu akbar. Annabi ya kasance wanda bai ma je yaki ba yana yin rabo tare da shi saboda maslaha ta musulmi da taimakon mutum. Wana in uzuri yasa baka samu zuwa yaƙi ba, in an zo rabo sai ce a warewa ne. Ka duba ukhuwa, ka duba tausayi, ka duba yan uwantaka. Alaihi salatu wassalam. Kama ashama li Usman min Badar litamrid ibnatihi, Kamar yadda manzon Allah ya raba wa Sayyidina Usman da aka je yaƙin Badar. Tabbas Usman bai je yaƙin Badar ba. An zo za a je yaƙin Badar, matarsa yar gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba ta da lafiya. Ya zo ya ce, "Ya Rasulullah, iyali ba lafiya." Annabi ya ce, "Ka zauna ka yi jinyar iyalinka." Aka tafi yaƙin Badar. Duba girman yaƙin Badar. Aka je babu Sayyidina Usman, amma da aka zo rabo, Annabi ya ce za mu ware wa Sayyidina Usman saboda uzuri ne ya tsayar da shi. Amma abun mamaki malam, munafukai da waɗanda ba sa son Allah har yanzu ɗin nan da yan bid'a masu zagin sahabbai, sai mutum ya fito ya ce ai Usman bai je yaƙin Badar ba, ai guduwa e. Ba haka ba ne, ba guduwa ba. Ya zo za a tafi, matar yar Annabi ne, matarsa ba lafiya, Annabi ne ya ce kar ya je. Yanzu bai samu uzuri ba? To ba gashi ba, da shi da wanda ya je din duk an raba musu daidai. Da haka jahilci da rashin karatu ko son zuciya, in an samu jahilai wanda ba su je makaranta ba, sai a zagi Sayyidina Usman, a ce ai bai je ma Badar ba, ai duk abin da aka faɗa na falalar yan Badar ma ai banda Usman a ciki, saboda kawai a zagi Usman. To kun ji dai dalilin da ya hana shi zuwa. Qala inna Usmanan talaqa fi hajati llahi wa hajati rasulihi. Usman ya tafi akan buƙatar Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa daraba lahu bi sahmihi wa ajrahu. Ya bashi rabo, ya bashi kuma ladan ma duka. Allah ya ce yana da shi, Annabi ya ce yana da ladan. Wa kanu yashtaruna ma'ahu fil ghazwi wa yabi'una wa huwa yarahum wa la yanhahum. A hanya in an zo tafiya ko an je yaƙi, in an ga abun saya ko na sayarwa, suna siya suna sayarwa tare da manzon Allah, yana kallon su baya hana su. Wannan yana nuna ba laifi ba ne in za a je yaƙi ko an je yaƙi an ga abun buƙata na saya a saya, ko sutura ko abinci ko abincin dabbobi ko su kansu dabbobin, ko kuma wani ya ga zai iya sayar da wani kaya nasa saboda guzurinsa ya ƙare ko wata buƙata ya sayar. Wannan duk ba laifi ba ne, wala yanhahum. Wa kanu yasta'jiruna al-ujara'a lil ghazwi wa dhalika ala naw'aini. Ai sahabbai sun kasance suna ɗaukan yan kwadago ma in za a je yaƙi, sai mutum ya ɗauki wani ya tafi da shi ya biya shi, kamar ka ɗauki ɗan aiki. A'a, yaya haka? Ahaduhuma an yakhruja ar-rajulu wa yasta'jira man yakhdumuhu fi safarihi. Mutum ne zai fita yaƙi cikin sahabbai, ka duba malam, amma sai ya ɗauki wani mai aikin ƙarfi, mai aikin kuɗi, sai ya ce biyo ni ka raka ni wajen yaƙi, duk hidimar da za a yi a hanya, dabba ta, abinci na, kulawa da kaza ɗina, ka yi, zan biya ka. Wannan yake nuna ashe hatta a lokacin sahabbai ma akwai masu aikin kuɗi, akwai masu aikin ƙodago. Kuma ashe su kansu sahabban masu wadata a cikinsu suna iya ɗaukan wani ya yi musu aiki su biya shi. Haka rayuwar ɗan adam take, dole ne yakhdumu ba'duna ba'dan, sashin mu za su yi wa sashin mu hidima. Kana da mota, wala Allah bakanike ya zo ya gyara ma, ka biya shi ya samu kuɗi ta hannunka. Kana da mota, wani shi kuma aikinsa wanke mota, ka kai masa ya wanke maka motar ka, ka ji daɗi, ka biya shi. Kai ma kuma ma'aikaci ne na gwamnati, gwamnati ta ɗauke ka kai mata aiki, ita ma ta biya ka, a biya ka, kai ma ka zo ka biya wani, ko ba haka ba ne ba? To haka rayuwa take. Kuma ba aibu ba ne dan na zama ma'aikacin wani. Yanzu ni ɗin nan da nake gaban ku ina karatu kuna na'am na'am, ni ma dan ƙodago ne, ni ma ina zuwa in je in zauna in yi aiki na kuɗi. Yanzu nan daga ofis na nake na aikin kuɗi na da ake biya na albashi, ba laifi ba ne. Haka ne ma in na je gida sai in ɗauki wani in ce iya yi min aiki, na biya shi. To haka rayuwar take, komin girman mutum komin matsayinsa, dole ya zama shi ma yana aiki ana biyansa. Wataƙila basarake ne babba, ana gaishe shi ana masa kaza, duk gaishe shi da ake da algetar da ake masa, kuma bai hana in wata ya aka turo, gwamnati ta turo mai albashinsa ya karɓe ya bukatu ba, saboda shi ma ai ma'aikaci ne na gwamnati ko ma'aikaci ne na hukuma, shugaba ne, jagora ne. Shi ma shugaban ai yana yi, shi ma ana biyansa ko. Da haka ba laifi ba ne dan mutum ya zama yaron wani yana masa aiki, ko a wata ma'aikata ko a wata kamfani ko ga wasu al'umma ko na makamancin wannan. Sayyidina Abubakar da aka ɗauke shi aka zaɓe shi a matsayin halifa, ai an ware masa albashi kuma ana biyansa. Da aka yi mai magana sai ce a'a, ku bari zan je kasuwa a nemo. Aka ce a'a, sai an biya ka. Aka sa masa albashi. Duba imanin Abubakar, amma yana karɓan albashi. Da ƙarshe ne ma aka samu a rayuwarsa sai ya rinka kashe iya abin da zai iya yi, sauran sai ya tara sai ya mayar, ya tara ya mai da shi baitul mali. Wannan wara ɗinsa ne, tsantseninsa ne.
Inda ya cinye kayansa, halal ya ci ba haramun ya ci ba. Don haka sahabbai hatta idan za a je yaƙi sukan ɗauki wani ƙodago a cikinsu. Idan musulmi ne, kaga shi ma sahabi ne amma yana aikin ƙarfi, ko ba haka ba ne ba? Idan ba musulmi ba ne kuma, to kaga an ɗauke shi ne yayi aiki an biya shi. Suna da masu kula a gidansu. Yanzu Nana Aisha tana da mai mata aiki a gida, mahaifiyar Mistah ibn Usasa a gidan Nana Aisha take tana mata hidima. Barira a gidan Nana Aisha take tana mata hidima. Da haka idan mutum ya samu dama, ba laifi ya sa wani ya mai hidima, ya wanke masa mota, ya gyara masa gida, ya kai masa yara makaranta, ya ba wa fulawa, ko ya kai shi gona, ko ya wani abu, ya biya shi. Shi kuma hanyar arzikinsa kenan. Wannan mutumin da kake ci da shi, kake bashi albashi, da iyalinsa da 'ya'yansa da matansa da mahaifiyarsa da danginsa, duka gaba ɗaya suna ƙarƙashin albashin da kai alhaji kake bashi. Idan ka bashi taimako abu guda ɗaya, duka waɗannan waɗanda suke ƙarƙashinsa duk sai sun fa'idanta. Da haka abin alfahari ne, abin so ne mutum ya kasance yana da wasu a ƙarƙashinsa da suke aiki yana biyan su, ko a kasuwa, ko a ma'aikata, ko a kaza, ko a kaza. Kuma kada mutum ya zama mai baƙin ciki da nuna damuwa don na ƙasa da shi ya gan shi cikin ni'ima. Ya kamata ka ji daɗi idan na ƙasa da kai wanda yake aiki a ƙarƙashin ka kaga yana cikin ni'ima da yalwa, ya samu wadata cikin aikin da yake ma, har ya sai sabon mashin, kai murna, kai mai addu'a. Ba ka je ka ce, "Ka gani ko, ka gani ko, waɗannan yaran, ka gani har mashin ya je sai." Haba alhaji, ba zai sai mashin ba? Zai siya mana, watakila asusu yayi. Ba laifi ba ne dan ya saka riga mai kyau, saboda aikin da yake yi ne ya tara ya saka riga mai kyau don shi ma ya fito a matsayin mutum. Amma yau Allah ya kamu lokacin da yara waɗanda suke ƙarƙashin wasu suna jin tsoron su saka riga mai kyau saboda kar ma su zo mai gidan ya harare su. Wani ya yi wani ɗinki lafiyayye, aka gan shi, aka gan shi, aka kaɗa kai, aka ce, "To fa kai zaman lafiyanka sai dai ka rinka sayan tsire kana kai wa hajiya, shine zaka zauna lafiya. An ba ka wallahi za a yi wajerot da kai, za a ce an fara ga kana canza shaddodi." Da yawa wasu yara a kasuwa ba su isa su sa kaya mai kyau ba. Bai isa sai yana da kuɗin ya sai sabon babur, amma wallahi sai dai sai second hand, saboda zai samu matsala, za a kai kukansa wajen mai gidan shi. Idan gini zai gina, fili ne ya saya na ɗan 300,000, 400 na abin da ya tara, bai isa ya faɗa ba, yana tsoro. In koya mai ɗan dabara ne, sai ya maza maza sai ya wuce ya je ya ce mai gidan, "Gashi na ɗan tara kuɗi na 500 ne, da Allah a taimaka mu abin aran 100 in cika ta in sai fili." To kaga ya sani wannan shi ma yar dabara ne da yaran kasuwa suke. Yana fada 500 ɗin, amma ya ce a cika mai a matsayin bayi da shi. Wannan duk ba laifi ba ne, hila ce da dabara ta rayuwa da zamani. Kuma duk wanda ya ga mai gidansa mai sa ido ne, to bi hankali. Ka je kai ta yanko yadin ka toyo kawai kana bugawa. Allah kiyaye hanya. Kwarai kuwa, lokacin da ka samu freedom, ka samu yanci, sai ka zuba shadda, ka saka kaya masu kyau. Amma tunda yanzu baka da yanci, ka su zo su datse ka baka kai ƙarshe ba. Allah ya mana afuwarsa. Da haka ba laifi ba ne idan mutum ya samu aikin ƙarfi yayi wani aiki na sana'a yayi abinda zaka je a biya ka kai. Mun sha gaya samari matasa, kar ku zauna da mutuwar zuciya. Duk wanda ya ga wani business ko wata harka da zai iya juya 100,000 ta zama 200, yayi wallahi. Kar mutum ya zauna haka. A yi kasuwa. Imamul Bukhari ana kaya mana a tarihinsa, ina zuwa gari in yayi hijira zai tafi karatu wani gari, akwai wasu malaman da ya karatu a wajensu. Yana zuwa sai ya ce, "Su waye manya-manyan 'yan kasuwa a garin nan?" Abin da yake fara tambaya. Daman malamai ai ya sani, shi yasa ya zo garin. Sai a ce da wane da wane. Ya ce, "To waye masu amana cikinsu?" Wane da wane. Sai ya ɗauko dunkulen kuɗi ya bare, ce, "Da Allah gashi za mu yi mudaraba da ku, ga kuɗi na nan, ni ina karatu, ku kuma ku juya mun kuɗi. Idan lokaci kaza ya ku zo mu lissafa a fitar da riba, mu raba riba, ku bani in ciyar da kaina, in ciyar da almajirai na, in ɗauki nauyin karatu na." Wallahi haka Imam Bukhari yake malam. A riwaya aka ce in ya samu riba da yawa, ɗalibansa ma gaba ɗaya yake ɗaukar nauyinsu, ya ci abinci ya ciyar da su gaba ɗaya. Idan ya gama zai tafi, sai tattara uwar kuɗinsa, jarinsa, sai ya karɓi kuɗinsa, ya ƙulle kayansa, sai ya tafi wani gari neman ilimi. Wannan yake nuna ashe ba laifi ba ne malamin addini in yi sana'a, ba laifi ba ne malamin addini in ya je gona, ba laifi ba ne in yayi kiwo, ba laifi ba ne in ya je kasuwa. Wai wani ya ga wani malami a kasuwa ce, "Subhanallah, malam hadda ku." Wani ya haɗu da wani malami a banki ya ce, "A a a, malam, daman kana zuwa banki?" Sai ya ce, To."
Wai ma'ana har kana da kuɗin da zaka je banki, sai ka ji ana malam ya zo withdrawal kenan. Subhanallah, ya kamata a canja tunani, tunda dan adam ne, zai buƙaci ya ci, zai buƙaci ya sha, yana da 'ya'ya, yana da iyali, zai buƙaci wurin zama, zai buƙaci abin hawa, zai buƙaci kaza. Me yasa ba zai rayu irin yadda mutane suke rayuwa ba? Me yasa za ku zama irin mali hadar rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaqi laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira? Haba, ya za ku yi wannan? Ba daidai bane ba. Duk wanda ya samu hanyar nema ta halal, ya je ya nema, Allah ya bashi halal ɗinsa, ya kare mutuncinsa, ya kare mutuncin iyalinsa. Kowa ya duba ina ne zai amfana, ya je ya yi, ba haramun bane ba. Allah ya raba mu da zaman cin sadaka da roƙo. Allah ka kare mu. Asani na biyu, an yasta'jira man yakhruju lil jihad wa yusammuna dhalika al ja'ail. Wa fiha qala sallallahu alaihi wasallam: lil ghazi ajruhu wa lil ja'ili ajruhu wa ajru al ghazi. Mutum yakan ɗauki hayan wanda zai fita ya je jihadi. Waɗannan fita zai ya je jihadi, za ka je, bari in ɗauke ka saboda tsaban neman lada, je ka ka fita kuma zan baka wani abu, a zaburar da shi, ake ce da su ja'ail. Annabi ya ce mawaƙi yana da ladansa, alja'ili shi ma yana da ladansa, wanda ya je wanda alghazi wa ajrul ghazi yana da kuma yaƙi ladan wanda ya ɗauki nauyinsa ɗin ya biya shi. Kai ɗin kana da ladanka, wanda kai sponsoring ya je shi ma kana da ladansa, shi da ya je yaƙin kana da ladansa, shi ma kuma da ya je ɗin yana da ladan shi. Wannan duk falala ce. Wa kanu yatasharakuna fil ghanimati wa huwa ala naw'ayn aidan: ahaduhuma sharikatu al-abdani, والثاني أن يدفع الرجل بعيره إلى الرجل أو فرسه يغزو عليه على النصف مما يغنم، حتى ربما اقتسم السهم فأصاب أحدهما قدحه والآخر نسله وريشه. Saboda ƙurewar lokaci za mu dakata anan insha Allah. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe, muna neman afuwar Allah tabaraka wa ta'ala. Ina ta sauri wallahi, na ɗauka da na juye shafin nan zan ga fasali, ashe da sauran tafiya kenan. To bari mu dakata anan, mu taka birki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan karatun kuma insha Allah shine karatun mu na ƙarshe a wannan shekara. Za mu ba da hutun azumi daga yau in Allah ya so ya yarda tabaraka wa ta'ala, saboda yan uzurruka da tafiye-tafiye da shirye-shiryen azumi. Kun san sai an dan shirya, wata guda ake ba a gida, dole sai an dan kikkimta abin da za a je a faɗa. Allah ya ba mu ikon faɗan daidai, Allah kuma ya albarkace mu. Wannan majalisi kuma Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa za mu sake haɗuwa bayan Ramadana. Allah ya ara mana nisan kwana da za mu dawo watan Shawwal. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.